Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu daga cikin malamai mabiya ɗariƙu 'yan bidi'a sun gadar da wata tsiya ko kuma wata abar da take ta saɓa wa manhajin Annabi, ko mu ce karantarwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da sahabbansa. Kamar yadda muka sani, mahaifiyar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Allah ya karɓi rayuwanta a shekaran jiya ranar Juma'a kenan. Yau muna ranar wato ainihin Lahadi. Tun ranar Juma'a mun yi tsammanin an bisne ta, an yi jana'izanta, an yi abin da ya kamata. Kash, ashe wai ba a bisne ta ba ma, gawan nata ma ba a taho da shi wato ainihin gurin ahalinta ba. Wannan abin da al'umma suke yi kuskure ne wajen jinkirin jana'iza. Kuma addinin Musulunci abin da ya tanadar shine a inda mutum ya mutu a nan ake jana'izansa, a nan ake binne sa, domin a nan ƙasansa take. Amma yanzu 'yan boko da malaman bidi'a 'yan duniya sun ɗauki hidiman jana'iza sun mai da shi biki, kamar yadda sauran addinin Kiristanci da sauran wasu addinai suke biki a yayin da aka yi rashi. Muna nasiha a ɓangaren malamai, lallai malamai ku ne abin koyin al'umma. Duk abin da malami zai yi, ya tabbatar yana da hujja, nassin ayan Alkur'ani ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko a ina aka tsare shi, zai karanto hadisi ko ya kawo aya a matsayin hujjan abin da ya aikata. ‘Yan uwa masu kima, abin da aka aikata a kwanakin baya ko kuma a wasu 'yan kwanaki, tun daga kan lokacin mutuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun yi jan hankali, mun yi nasiha, mun nusantar da al'umma, mun faɗakar, kuma al'umma sun fahimta, sun gane, musamman talakawa mabiya. Sauran manyan ma duk sun gane. Amma kash, sai dai aiki da abin da aka gane ko aiki da karatun da aka karanta shi ake buƙatar mutum ya yi a lokacin da ya fahimci gaskiya. Ko shakka babu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da yadda za a yi jana'iza, ya karantar da yadda za a yi biso, ya karantar da dukkanin fannoni a addinin Musulunci. Idan mutum ya mutu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a gaggauta kai shi makwancinsa, kuma a inda ya mutu nan ne ƙasarsa take. Bai halasta ba, ba tare da wani darura ko kuma wani uzuri mai ƙarfi ba, a ɗauki gawa daga inda ya mutu a yi wani gari da shi da niyya ko da nufin cewa za a binne shi a wannan garin. A wancan lokaci da babban ɗan kasuwa ya rasu a wannan ƙasa, Alhaji Ɗantata, an ɗauke shi daga ƙasan da ya rasu an je an kai shi wato ainihin ƙasan Saudiyya. An kai shi ƙasar Saudiyya, garin Makka, an bisne shi a nan. A lokacin ma mun yi inkari ga malaman Saudiyya, ga sauran malaman Ahlus Sunna, malaman da suke wato ainihin tare da wannan bawan Allah, na su fito su yi inkarin abin da aka yi cewa kuskure ne. Wannan karo an sake yin wani babban rashi kamar yadda kuke gani, amma yau kwana 2 da mutuwan wannan baiwar Allah, amma ba mata jana'iza ba sai yau. Saboda wani dalili? Allahu a'alam. ‘Yan uwa masu kima, mun yi nasiha, mun yi jan hankali, kuma muna ƙara faɗakarwa, muna ƙara jan hankalin al'umma dangane da wannan. Yana da kyau idan za a yi aiki ko idan za a yi wato ainihin jana'iza ko wani abin da ya danganci addini, a bi koyarwan wanda ya zo mana da addinin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya ji kan magabatanmu, iyaye, maluma, kakanni da sauran 'yan uwa, da ma sauran 'yan uwa musulmi da wato suka riga mu gidan gaskiya. Muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Amma ko shakka babu wannan kuskure ne. Muna ƙara jan hankalin al'umma, manyan 'yan siyasa, manyan masu kuɗi, manyan 'yan kasuwa da sauran manyan ma'aikata da ma masu aikin hannu da talakawan gari da dukkanin wanda yake amsa shi musulmi ne, in dai ya yarda Annabi shi aka turo masa kuma koyi yake da Annabi, to ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa dangane da wannan. Sai a bi, sai a yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu. A ƙarshe, 'yan uwa, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga dukkanin 'yan uwa da dangi da makusanta da 'ya'ya da jikoki da sauran al'ummar jihar Kaduna da ma Najeriya gabaki ɗaya na wannan babban rashi da muka yi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya yi mata rahama. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu. Ya Allah, ka sa wannan mutuwa ya sa yanzu haka tana hutu ne. Ya Allah, mutuwa ya zamto hutu a gare ta.
Ahali da sauran dangi da 'yan uwa, Allah ya ba su haƙurin wannan rashi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa nan gaba a gyara irin waɗannan matsaltsalu domin a gudu tare